الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على خاتم الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا، إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Godiya ta tabbata ga Allah madaukin sarki, mahalicin kowa da komai, da ya kaddara haɗuwarmu a wannan masallaci mai albarka a wannan unguwa ta Dobeli a garin Yola ko Jimeta Yola, a wannan rana ta 10 ga watan 9, shekara ta 2022 miladiya, wanda ya dace da 13 ga watan Safar, shekara ta 1444 da 44, hijiran manzan Allah sallallahu alaihi sallama daga birnin Makka zuwa birnin Madina, a wannan masallaci da aka fi saninsa da ana ce da masallacin Sheikh Balalau hafizahullah. Muna godiya ga dan uwa, aboki kuma amini, Sheikh Malam Abubakar Muhtar, da ya karɓi bakuncin mu a wannan masallaci kuma yake jagorantar wannan zama. Muna yi muku fatan alkhairi da kuma fatan Allah ya samu fara lafiya mu kuma gama lafiya. Abinda nake so na mana magana a kai shine matsala ce da shafi mu'amala, mu'amalar mu tsakaninmu da iyalanmu, yanda musulmi ya kamata ya zama a gidansa da shi da ahalinsa. Za mu buga misali da rayuwar manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama a cikin gidansa, ya yake rayuwa da iyalinsa. Daman dole ne ɗayanmu ya zama ko dai yana da gidan kanshi, yana da iyalinsa a zaune, ko kuma yana da niyyar zai yi gida nan gaba, ko da kunan da shekara 100 ne masu zuwa. Da haka duk yadda dai ɗan adam ya yi, sai ya rayu a cikin gidansa da iyalinsa. Yaya musulmi ya kamata ya kyautata alaƙarsa da Ubangiji a cikin gidansa da iyalinsa? Bincike ya tabbatar mana cewa gidajenmu suna ci da wuta. Mu a waje ana kallon mu cikin ni'ima da yalwa da sutura da abin hawa da shaguna da motoci da riguna da haske a fuskar mu, amma kuma gidan ba daɗi. Da yawa akwai wanda in ya je gidansa kawai Allah Allah yake gari ya waye ya fita. Shi baya jin daɗi, iyalinsa ba sa jin daɗinsa. Wahala goma da ɗari. Ya fi samun kwanciyar hankali da nutsuwa yayin da ya fito waje cikin abokanansa, saboda bai raya gidansa akan bin Allah da bin manzan Allah ba sallallahu alaihi wa sallam. Ku sani cewa ya koyi uwa musulmi da wannan gari mai albarka, wallahi ba abin da annabi bai mana bayani ba, kuma babu wani abu na rayuwa da annabi bai koya mana ba. Illa iyaka kawai an yi mana illa, an mana shamaki da karanta addini da shari'a da sauraron ta'alim al-islam, karantarwa na musulunci. Da haka muka wayi gari muna rayuwa cikin duhu, cikin wahala, ba ma ɗaukan koyi daga annabi sallallahu alaihi wa sallam. Allah ya wajabta mana mu yi wa manzan Allah biyayya a cikin kome da Allah ya turo shi a matsayinsa na annabi sallallahu alaihi wa sallam. Shi dai mutum ne irin mu wanda Allah ya girmama shi ya kuma ɗaukaka shi, ba don komai ba don a samu haɗuwar kai da dacewa. Kaga wani mutum mai halitta irin taka, amma yana da wasu ɗabi'u wanda Allah ya tarbiyantar da shi a kai, aka ce kai koyi da shi. Manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama Manzo ne a duk duniya gaba ɗaya, kuma ya dace ya zama annabin a ko'ina a kowane zamani. Da haka Allah ya turo shi, shari'arsa ta zama koyaushe za ta dace da al'umma. Fa mablagul ilmi fihi annahu basharun wa annahu khairu khalqillahi kullihim. Manzo Allah mutum ne, amma shine mafi alherin halitta. Ba wanda ya fi shi, ba wanda ya kai shi, ba wanda ya kama da shi. Mace bata taɓa tsugunawa ta haifi wani ɗan adam irin annabi Muhammadu ba sallallahu alaihi wa sallama. Allah ya girmama shi har sunansa yake haɗawa da nasa a wurare da dama. A cikin kiran sallah an yi haka, kuma a cikin tahiya an yi haka, a cikin ayoyi na Alƙur'ani da maganganu da shari'a ta yi ta yi da shi kansa wanda ya ta yi. Allah ya haɗa sunansa da nasa don a nuna mana bin Allah bin manzan Allah ne sallallahu alaihi wa sallam. Wa dhamma al-ilahu isma an-nabi ila ismihi idza qala fil khams al-mu'adhdhin ashhadu. Kaga ko kiran sallah aka zo, idan mai kiran sallah ya zo ya ce ashhadu an la ilaha illallah, sai ce ashhadu anna Muhammadar rasulullah. Wa shaqqa lahu min ismihi liyujillahu fa dhul arshi mahmudun wa hadha Muhammadu. Haka da wajen suna, Allah sai ya yanki sunan manzon Allah sallallahu ya yanka masa suna a cikin sunan Allah din. Shi Allah zul arshi mahmudu, sifarsa ne mahmudu, shi kuma aka ce da shi Muhammadu. An wajabta mana mu yi masa da'a. Qul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni yuhibbukum Allah wa yaghfir lakum dhunubakum. Allah ya ce matuƙar kuna son Allah to ku bi ni, Allah zai so ku. Ka ji wani ikon Allah, idan kuna son Allah ku bi annabi, sai Allah ya so ku. Allah fa kuke so, in kuntum tuhibbuna Allah, sai kuma aka ce fattabi'uni, ku bi ni, ku bi annabi, yuhibbukumullah. Ma'ana sharadin Allah ya so ka shine ka so annabi, ka bi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Da haka wannan lecture tamu a yau za ta yi magana ne akan ku yi wa annabi biyayya dangane da mu'amalolin da yake da iyalinsa a cikin gidajensa. Ku gyara gidajenku, ku zauna lafiya da iyalanku, ku samu kwanciyar hankali. Wa yaghfir lakum dhunubakum. Bayan kun bi Allah, bayan kun bi manzon Allah, kuma Allah ya so ku, kuma Allah sai ya yafe muku. Malaman tafsiri suka ce bin annabi yana da abubuwa guda biyu a wannan aya. Ka bi annabi kawai sai Allah ya so ka. Bin annabi kawai sai Allah ya yafe ma zunubinka, ko baka daga hannu ka ce astaghfirullah ba, in dai kana bin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, to biyayya ga annabi kamar istighfari ne. Matukar kana bin sa kawai ana automatically ana ta goge maka zanubanka. Ya Allah ka tashe mu cikin masu bin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi sallama. Laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasanatun liman kana yarju Allah wal yawmal akhir wa dhakara Allah kathira. Wannan aya Allah ya kwadaitar da mu mu yi koyi da annabi a cikin rayuwarmu. Ya ku musulmi, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shine abun koyin ku a mu'amalolinku, abun koyin ku a kasuwancinku, abun koyin ku a zamantakewanku da iyalinku, abun koyin ku a cikin gwamnatinku, abun koyin ku a tsarin mulkinku, abun koyin ku a cikin duk abin da za ku yi. Zaman ku annabi ne, tashin ku manzon Allah ne, magana ku manzon Allah ne, furucin ku manzon Allah ne, umarnin ku manzon Allah ya ce, halin ku manzon Allah ya ce. Haka rayuwar ya kamata zama, saboda shine mutumin da ya fi kowa daraja da matsayi da ɗaukaka. Yanzu ku duba wani abin da yake faruwa a ƙasar nan, a duniya gaba ɗaya. Ɗazun nan muna tare da malam, wani yake mamu labari, sarauniyar Ingila ta mutu. Allah ƙara nauyin ƙasa, Allah kuma ya yafe wa masu musulunci wanda suka mutu da musulunci da imani. Amma ka duba duk yadda suka shahara a duniya da faɗa da musulunci da yaƙi da addini, amma wai matsayinta bai isa ba sai da aka yi ƙoƙarin alika ta da annabi. Ba gane ba, ita kanta bata isa ta zama wata mai matsayi da daraja ba, da ta mutu sai da aka kirkiro aka ce ai an bincika ma tana da nasaba da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Duk da ƙarya ne kuma ba haka bane, kawai dai an yi ƙoƙari ne. Mu sai mu ce wa musulmi alhamdulillah, ashe annabi yana daraja har ana ƙoƙarin alika wata kafira a tattare da shi don ta samu wani matsayi. So duk da cewa sun yada ne ba wai dan haka din yake ba, to alhamdulillah wannan kaɗai ya isa sai ku yi imani ai, tunda kuna nema ku liƙa ta da annabi. Da ta yi aiki da aikin annabi da ta huta, da ta samu kwanciyar hankali. Tunda ko bata ba annabi ba, to zancen ta ya ƙare. Allah Ubangiji ya taƙaita, turanci ya ƙare, yau kuma ana ta larabci kenan. Haka wani ya faɗa. Allah ya mana afuwa, Allah sa mu cika da imani. Annabi sallallahu alaihi wa sallama annabi ne da Allah Tabaraka wa ta'ala ya yi umarni da a yi masa da'a, A wurare da dama a cikin Alkur'ani, kamar yadda hadisai da suka zo masu yawa, ba za mu ce ga iya adadinsu ba. Malamai sun ƙididdiga a cikin Alkur'ani mai girma, Allah ya ambaci inda za a bi annabi, a bi annabi, a bi annabi, wuri ya kai 40. Duka wannan a cikin Alkur'ani ne, ayoyi daban-daban daban-daban daban da Allah ya ce a bi manzan Allah. Kaga ya isa a bi shi, ya kai a bi shi, matsayinsa ya isa a koyi da shi, sallallahu alaihi wa alihi wasallama. Wa man yuti illaha wa rasulahu yudkhilhu jannatin tajri min tahtiha al-anharu. Allah ce duk wanda ya bi Allah, ya bi manzan Allah, yuti illaha wa rasulahu, ya bi Allah, ya bi manzan Allah, ha, Allah zai shigar da shi aljanna wanda ƙoramai na gudana cikin ta, khalidina fiha wa zalika al-fawzul azim. Bin Allah da bin manzan Allah shine babban rabo, ya ku yan uwana. Da ku koyi da Allah, ku koyi da manzan Allah. Wa hadhihi da'awatuna, wannan ita ce da'awar mu, wannan shine abin da muke kiran mutane dare da rana, a bi Allah, a bi manzan Allah, a zauna lafiya. Wa man ya'si Allah wa rasulahu, kaga can yuti Allah wa rasulahu, a cikin aya ta gaba kuma ya'si Allah wa rasulahu, ya saba wa Allah kuma ya saba wa manzan Allah din, wa ya ta'adda hududahu, ya ƙetare dokokin Allah, yudkhilhu naran, Allah zai shigar da shi wuta, khalidan fiha, yana mai kaddara ma dawama a ciki har abada, walahu azabun muhin, yana da azaba ta wulakanci da tozarta. Allah kiyaye mu da saba manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama. Wata rana Umar ibn Khattab ya je ya tsinto takardar at-Taura. A lokacin annabi yana raye. Ya ga cewa Taura, annabi Musa ne aka turo at-Taura ko? Ya ɗauko ta ya duba, ya ga takardar, masha Allah, abin da ke ciki. Yana murna ya zo ga manzo Allah ya ce ga wata takarda da alheri a cikinta, abin da cike mai kyau ne da mun rubuta. Kawai sai annabi ran sai ɓaci, ya ce alam atikum biha bayda naqiya, yanzu ban zo muku da wannan takarda fara tas ba, fara sol ba, ma'ana addini na ba ya zo ya shafa addinin kowa ba, shari'a ta ba ta danne ta kowa ba. Ghariban wa sayaudu ghariban fatuba lil ghuraba. Daman kullum haka ake ce, an dai an zo da sunna, an zo da shari'a, sai mu ce mutane sai an zo musu sabon abu. To haka za a yi ta faɗa, kuma haka musuluncin zai koma. Aljanna ta tabbata ga mutanen da ake cewa suna yin abu sabo. Da haka ka bi annabi ka zauna lafiya, hankalinka ya kwanta. Manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama, Allah ya sanya sonsa da biyayya gare shi dalilin samun imani ne. Ka so annabi, ka ƙaunaci annabi, ka yi masa biyayya a cikin dukkan mu'amaloli, to wannan shine zai sa ka samu imani ingantacce. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa salasun man kunna fihi, abubuwa guda uku wanda suka kasance a tattare da shi akwai su, waje da halawatal imani, to zai samu ɗanɗanon imani. Na farko, an yakuna Allah wa rasulahu, ya ranto Allah da manzan Allah su ya fi so saboda kowa. Ahabba ilayhi mimma siwahuma, ya so Allah ya so manzan Allah sama da kowa a duk duniya. Kada wani ya zama yana da wannan kujera da zai zauna a zuciyarka kana son sa sama da yadda kake son Allah, sama da yadda kake son manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Hadisin Bukhari da Muslim. Dan haka sahabbai suka buga mana misali, wallahi mutum sai zo ya samu manzan Allah ya ce fidaka abi wa ummi ya rasulullah, fansarka ya manzan Allah, zan ba da babana, zan ba da mahaifiyata su mutu a kashe su, kai ka rayu. Ma'ana da kai ka mutu da a kashe ka, gwanda na ba da babana da mamana a kashe kai ka ci gaba da rayuwa. Kaga karewar soyayya kenan, wanda zaka iya miƙa iyayenka su bar duniya shi ya rayu. Kai wannan soyayya ta kai. Shi yasa malamai suke faɗa cewa, kamar yadda Abu Sufyan ya faɗa, ya ce a duniya bai taɓa ganin wani mutum da ɗan adam yake son sa, ake ƙaunarsa, ake son sa irin annabi Muhammadu ba, irin yadda sahabbai suke son manzon Allah ba. Kamar yadda wani basarake shi ma yake faɗa, bai taɓa ganin wani ɗan adam da aka so shi a duniya ake ƙaunarsa ba irin annabi sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa wani yayi rubutu a duniya ce wai waye ne the most popular, waye hero, waye number one a duniya, waye ya fi sanuwa, waye ko ina ka je sai ka ji labarinsa. Suka gama kewayensu, suka yi ta neman wanda baya sallah, ba samu ba. Da ƙarshe dai dole, tunda bature ne ba yanda zai, sai ce gaskiya Muhammadu ɗin nan shine the most popular one a duniya, ba wanda ya fi shi. Amma kaga abun mamaki, ana ta faɗa da addinin sa an kyabe shi, sallallahu alaihi wa sallama. So ya ku yan uwana, na yi mana ne wannan ababin shimfiɗa. Idan har mun yadda kuma mun yi imani wannan bawan Allah, Allah ya ba shi daraja, Allah ya ba shi matsayi da ɗaukaka da ya kamata mu yi masa da'a, To sai mu duba ya ya rayu. Yanzu zan ɗauki wani ɓangare ne guda ɗaya a rayuwarsa da shi da iyalansa. Ya ya rayu da shi da iyalansa a cikin gidansa. Annabi sallallahu alaihi wasallama, malamai sun yi mana bayani cewa shi dai mutum ne da kwata-kwata duniya ba wata ababa ce a gare shi. Ya fi kowa sanin duniyan nan, kuma ya san ruɗin duniyan nan, kuma ya san fitinar duniyan nan. Kuma wallahi malam, ba za ka gane ruɗin duniya da fitinar duniya da matsalar duniya ba sai ranar da ka mutu, ka kwanta, aka binne ka, aka ɗora maka tukunya ko azara a kanka, ka mirgina, ka juya, ka ga ƙasa a nan, ka ga ƙasa a nan, ka ga mala'ika a gabanka yana buga. A lokacin za ka gane cewa wallahi duniya yaudara ce, wallahi duniya ɓata lokaci ce, sai wanda ya ba Allah a cikinta. Abin tausayi ga mutanen da suka ƙarar da rayuwarsu akan wannan duniyar. Ba sa so a musu maganar lahira, ba sa so a musu maganar mutuwa. Sun rungumi duniya. Kuna ta mutuwa amma ba ku wasu ba. Ciwon suga ya kashe ka, ciwon zuciya ya kashe ka, ciwon kafa ya kashe ka, ciwon kai ya kashe ka, ciwon ciki ya kashe ka, mura ta kashe ka, atishawa ta kashe ka, shakuwa ta kashe ka, mota ta kashe ka, wane ne ya kashe ka, wani jaki ya hau ya faɗi ya mutu, wani doki ya hau ya faɗi ya mutu, wani kwata ya faɗa ya mutu, wani banɗakin gidansa ya kashe shi, wani kaza kaza kaza. Asbabul mautu kasira wa muntashira, amma la natta'izu, ba ma wa'astuwa. Kawai mutum idan ya ga yana da lafiya, yana da kuɗi, yana da harka, gani yake kawai zai daɗe kawai a duniya. So lallai mu faɗaka ya koyan uwana, wannan duniyar cike take da ruɗi wallahi. Kada gidan da kake da shi ya ɗauki hankalinka. Wallahi wata ran zaka mutu ka tafi ka bar shi. Ka kashe miliyoyin kuɗi a katanga, ka kashe miliyoyin kuɗi a gado, ka kashe miliyoyin kuɗi a banɗaki, ka kashe miliyoyin kuɗi a falo, ka kashe miliyoyin kuɗi a kaza. Yuhawwalu an qaribin min qusurin muzakhrafatin ila baiti turabi fayudau fihi mahjuran wahida ahata bihi shuhubul iqtirabi. Haka mai zuhuri ya ce, a hankali, an qaribin, nan kusa, wallahi za a ɗauko ka daga wannan gidan dogo da ka gina. Usur, manyan gidaje na alfarma, isassun gidaje da aka kashe musu kuɗi, za a mai da kai bai turabi, gidan ƙasa, permanent house. Kowa da ni da ku wallahi sai mun je wannan ramin. Ba riga, ba wando, ba takalmi, ba hula, ba gilashi, ba agogo, ba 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 komai. Haka za a je a danna mutum. To yaya mutum ya zo ya yi rayuwa bai ba annabi ba? Ai bai ji daɗi ba. Shi sa na sha faɗa a karatu, wallahi ba wanda ya fi kowa morewa rayuwa irin wanda ya ce shi annabi zai bi a rayuwarsa. Ka nemi kuɗinka kana bin annabi, kai mulkinka kana bin annabi, kai sarautarka kana bin annabi, kai malintarka kana bin annabi, kai duk abin da zaka kana bin annabi. Dan da bin annabi ne zaka samu aljanna. Amma in dai wannan duniya ne, wallahi za ta kai ka tabaru. Malam, wani bawan Allah ya mutu, wani attajiri mai hali, bawan Allah ya tara. Muka je za mu yi masa wanka, sai aka shimfiɗa a falansa. Sai wata daga cikin matansa ta zo, "Kar ku wanke shi a nan, kar ku wanke shi a nan, kar ku bata mana falo, kar ku kai shi wajen wanke wanke, ku kai shi wajen wanke wanke." Kada a ɓata musu falo da ruwan wankin gawa. Falon nan nasa ne, kafet ɗin nan nasa ne, tayil ɗin nan nasa ne, gidan nasa ne, matar tasa ne, ruwan da za a wanke nasa ne, roba da za a wanke nasa ne, mutanen da za su zo su wanke masu ma yan uwansa ne. Amma laifinsa ya bar duniya. Haka aka cire shi aka ɗauke. Na rantse muku da Allah ɗaya, a inda ake wanke-wanke ake wanki nan aka shimfiɗa gawarsa, aka samun tabarma, aka wanke ta, aka naɗe, saboda ya gama amfani a wajensu. Hadhihi hiya ad-dunya aqallu min al-qalili wa ashiquha adhallu min adh-dhalili. Law kanat ad-dunya tadumu li ahliha lakana rasulullahi hayyan wa baqiya. Ta fi kaɗan kaɗan, marunguminta marikinta ya fi kaskantaccen abu kaskanta. Da duniya tana dawwama ga wani mutum guda ɗaya, da manzon Allah shine dawwamamme. Amma wannan labarin da nake faɗa, ka tambayi yan kabari, za su baka labarin hakikanin abin da nake faɗa. Ya Allah, ka ba mu kyakkyawan cikawa. Manzon Allah ya ce, mali walid duniya, ni ina ni ina duniya. Ya ce ni da misali na ma masali wa masalud duniya illa karakibin sara fi yawmin sa'ifin. Ya ce ai ni da duniya ai kamar matafiyi ne da yake tafiya a lokaci mai tsananin zafi. Fastazalla ta shajaratin sa'a, ya zauna gindin bishiya wani ɗan lokaci gajere yana hutawa. Kaga duk wanda ya zo yana tafiya, Ya samu gindin bishiya ya ce bari ya sha iska, ya sha rana, a ya sha inuwa, ya bar rana. Ai kaga dole zai tafi ko? Duk mai hankali bai zai taba mai da wannan gurin ya ce gidansa bane. Kai ne motar ka ta yi fansho, kai ne fansho, ka tsaya za ka yi faci ko ka tsaya ka huta, motar ka ta yi zafi, ka mai da wannan gurin gidan zaman ka? Ai larura ce ta ajiye ka. To wallahi haka duniya ma take, gurin girban lahira ne, gurin da za a tanadi lahira ne. Ce to ni da duniya kamar haka ne, da haka ni ba ni na zo zama ne a duniya ba, kuma gashi ya tafi. Kwazam wallahi wata rana, ranar Litinin da safe, kawai sai labari ya yaɗu a garin Madina cewa annabi ya bar duniya, ya rasu. Sahabbai suka ce me aka ce annabi ya rasu? Da yawansu wallahi ba su yadda ba. Daga cikinsu waɗanda suka fi imani, suka fi kusanci da annabi, suka ruɗe. Umar ibn Khattab yana daga cikin wanda ya ce bai yadda annabi ya mutu ba, kar wanda ya sake ci annabi ya mutu. Yana shekara 63, ana cikin ƙaunarsa, ana cikin ganiyarsa, ana yi da shi, duniya tana yi da shi, ana samun futuhatul islamiyya, buɗi, suna ƙaunarsa, ana ta samun kaza. Yau a ce annabi ya bar duniya? La la wallah. Duk wanda ya ce annabi ya mutu, ya wuf ya hau mumbarin annabi sallallahu alaihi sahabbai suna cike kamar yadda kuke zaune a nan, duk kun zauna kun yi shiru. Ba lokacin sallah ba, amma an cika masallaci. Me aka zo yi? Ana kuka, ana jimami. Wanda ya yadda yana ta kuka, wanda bai yadda ba yana ta tunani ya aka. Ana suke cewa Madina ta yi duhu gaba ɗaya. Umar ya hau mumbari ya ce wallahi duk wanda ya ce annabi ya rasu, wallahi sai na sare wuyansa, sa adribu unuqahu. Bai tafi ba, bai rasu ba. Gaba ka ghaibati Musa, ya tafi ne ya ɓuya kamar yadda annabi Musa ya tafi kwana 40, zai je ya dawo. Ba ku karanta ba? Wa wa'adna Musa 30 laylatan wa atamamnaha bi ashrin fatamma miqatu rabbi 40 layla. Ba ya je ya dawo kwana 40 baya nan ba? To shi ma Muhammadu zai dawo. Malam, ba wanda iya mai musu, amma annabi yana kwance, Allah ya riga ya ɗauransa. Sayyidina Abubakar shi ya zo da mutane daga cikin wannan damuwa, ya tarar da mutane, dan baya nan lokacin da aka yi rasuwan, yana wani gidan shi. Ya tarar da masallaci a ciki, ya wuce ya shiga ɗakin annabi, ɗakin Nana Aisha, ya tarar da annabi a lulluɓe, ya buɗe fuskar sa, ya tabbatar ya rasu, ya sa bakinsa ya sumbance shi tsakanin goshinsa da hancinsa a nan, ya ce: "Tibta hayyan wa maitan ya Rasulallah." Ka ji daɗi, ƙanshi kake yi, kana raye kana mace ya manzon Allah. Allah bai zai haɗa maka mutuwa biyu ba, mutuwa ɗaya ce ka riga ka yi ta. Alƙawarin da Allah ya na mutuwa, innaka mayyitun wa innahum mayyitun, wallahi yau ka yi ta. Ya lulluɓe shi, bai yi wa kowa magana ba, ya shiga masallaci don ya tseratar da musulmi daga cikin rudin da ake ciki a lokacin. Daga nesa ya ce: "Ya Umar." Ya kalli Umar yana kan mumbar, ya ce: "Ijlis, zauna." A wata riwaya aka ce Umar ya ɗau zafi, kawai magana yake ta yi da takwabi a hannun shi. Sai na Abubakar kawai kama magana. A wata riwaya aka ce duk sai aka waiwayo kan sai na Abubakar. A wata riwaya sai Umar ya shiru, sai Abubakar ya kama magana: "Ayyuhan nas, ya ku mutane, man kana ya abudu Allah fa inna Allah hayyun la yamut, wa man kana ya'budu Muhammadan fa inna Muhammadan qad mat." Wanda yake Allah yake bautawa, muna shaida muku Allah baya mutuwa. Allahu la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum. Amma wanda yake bautawa Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, muna shaida masa yau fa inna Muhammadan qad mat, Muhammadu kan ya rasu. Kawai sai karanta musu ayar: ma Muhammadun illa rasulun qad khalat min qablihi rusul, afa in mata aw qutila inqalabtum ala aqabikum, wa man yanqalib ala aqibaihi falan yadurra Allah shay'a wa sayajzi Allahu ash-shakirin. Sayyidina Umar ya ce wallahi ayan nan sai na ji kamar yau aka saukar da ita, sai jikinsa ya sanyi. Shikenan. To yanzu wannan zancen ƙarshe fa kai sai ka tabbata, in kana jin zaka dawama. Duk wanda ya rudu da lafiyarsa ko damar da ya samu a duniya, ya ɓata lokaci matuƙar bai ba Allah ba. Da haka da'awar mu shine kullum mutane su kama Allah kawai, ko da yaushe kawai, ba ka da wani minute da baka bin Allah a ciki. Kowace harka za ka yi, sa Allah a cikinta, saboda yadda mutuwa take ɗaukan mutane a yau ba tare da ainihin wato ta ba su notice ba ko ta nemi shawararsu. Manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam ya yi rayuwa ta tawadu'anci.
Mu'amalolinsa da gidansa kaɗai ya nuna mana cewa duniya bai ɗauke ta komai ba. Abu na biyu, malamai suna cewa gidan Annabi sallallahu alaihi wa sallama, gidansa kaɗai an gina shi ne da zarbar dabino da taɓo. Ina irin itacen dabino ɗin nan, tanka ta dabino, zarban nan, dogon abu nan, to shine dangan gidan. Sai aka hada da ƙasa da ta wannan ɗin dabino. Ganyen dabino yana da ƙarfi, za ku ga baya faɗowa komun rani komun canji, ba za ka taɓa ganin ganyen dabino ya faɗi ƙasa ba. To da shi ake gini a gidan Annabi sallallahu alaihi wa sallama. Aka sa duwatsu aka giggina, sannan kuma aka samu shi dai wannan zarban dabino aka yi mai rufi. Yanzu mu nan kaga rodi ne da tayil ne da siminti da kaza, sai shekara 100 wannan. Amma su gidansu da itace aka rufe da ƙasa, haka aka zauna kuma aka rayu. Annabi sallallahu alaihi wasallama haka ya rayu a cikin wannan gida. Hassan al-Basri yana yin bayani, ya ce kuntu adkhulu buyuta azwajin Nabi sallallahu alaihi wasallama, na kasance ina shiga gidajen matan Annabi ni da kaina, in ji Hassan al-Basri, fi khilafati Usman bin Affan, a lokacin da Usman Ibn Affan yake halifanci. Yace fa atanawalu saqafaha bi yadi, ya ce idan na shiga wallahi da hannuna nake taɓa rufin ɗakin Annabi, saboda ginin a ƙasa yake, sun kuyawa ake a shiga. Malamai suka ce innahu baitun mutawadi'un wa hujar saghira. Gidan Annabi gida ne mutawadi'i, gida ne ƙaramin gida, gida ne na tawadu'u, gida ne da babu duniya a ciki, kuma ɗakunan 'yan ƙanana, iya buƙatarsa kawai da shi da iyalinsa, inda za a shimfiɗa. A haka annabin ya rayu, wanda shine number one ɗin Allah a duniya gabaki ɗaya. Amma waɗannan gidaje amiratun bil imani wa ta'a wa bil wahyi wa risala. An raya wannan gida na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da imani. Ba wai gidan kara ba ne, ba wai gidan ƙasa ba ne, ba wai gidan kaza ba ne. A me aka damu? Imani akwai shi a gidan ko babu? Yanzu wani ya gina gida ya kashe biliyoyin kuɗi, amma baya sallah asuba da shi da iyalinsa. Me amfanin wadatar da ka samu? Wani ya gina gida, in ya shiga gidan nan ba abin da yake kallo in ban da barna. Haka yau musulmi suka lalata gidajensu da kallon tsiraici da haram. Allah ya rufa maka asiri. Wani yana kwana da yunwa, wani bayi da gidan da zai zauna, wani har ya mutu a gidan haya zai mutu wallahi. Wani da shi da iyalin suna cikin wahala. Ko shekaran jiya malam wata mata ta kira take cewa malam muna cikin wani yanayi, da ni da mijina da 'ya'yanmu balagagu a ɗaki ɗaya muke kwana. Ta ce wallahi sai dai ya bari in dare ya yi ya lallaba ya lallaba. Ta ce Alhaji a nemo mana inda za mu yara na ina za mu sa su, mu kai su makota, muna jin tsoron a lalata musu tarbiyya, ina za mu zuba su? Iya abin da Allah ya hore mana kenan malam. Amma wani Allah ya bashi gida iya ganin ka ba ɗaya ba ba biyu ba, amma baya bauta Allah a cikin gidan. Musulmi a cikin musulmi yau akwai wanda wallahi ko Qur'ani ba a kunna a gidan shi, ba za ka taba jin Qur'ani a gidansa ba, sai kiɗa da waƙa da waƙoƙi na drama da 'yan wasan kwaikwayo da na gida da na waje. Allah ya rufa muku asiri, ku ɗauki tafkekiyar talabishin, screen babba, ka ga mutum har ma ya fi girman yadda yake, amma me ake kallo? Daga ball sai tsalle-tsalle, sai tsiraici, sai kiɗa, sai waƙe-waƙe. Gidanka gaba ɗaya da kaɗe-kaɗe da waƙe-waƙe, aljanu tab a cikin gidanka. Haka ya kamata mu raya gidajenmu. Allah ya hore maka ga tashoshi na Alƙur'ani, ga Saudi Qur'an, ga Almajid, ga ina ne Qur'ani 24 hours. Rinka kunnawa, Allah ya saukan maka da albarka a gidanka, amma ba za ka yi ba. Wani mutum fa haka yake zama wallahi tallahi. Wata mata ne ta kamo kuka ta ce malam Allah ya mana komai, amma mai gidana ya hana ni hadda, hadda muke karɓa a makarantar islamiyya. Ta ce malam sai dai ku yi haƙuri. Ta ce kullum mai gidanmu idan ya dawo sai ce hajiya ina yara suke, ku tattafo ku zo ku zo ku zo a zo a haɗu a falo. Sai ya ce wani yaronsa ɗauko mana ƙasar ɗan wasan kwaikwayo na wane da wane kunna mana. Sai ya ce matan duk ku zo ku zauna a shakata. Ta ce yanzu Alhaji ina da haddar Qur'ani a makaranta, ina da hadisai an bani a islami. Eh daman malaman nan naku yan tsananin addini sun zo sun koya muku rashin biyayya, to in za ki bi ni ki bi ni, in kuma malamin ki za ki je ki je ki bi ni kaza kaza kaza. Wallahi ta ce haka za su zo su zauna a kunna musu wasan kwaikwayo da drama da fim, da uban da yaran ana gani ana tafi. Wani lokacin ya tafa da ɗansa ce shege wale kaza kaza kaza. Wallahi tallahi malam, wai wannan wai shine wai jin daɗi wai. Akwai uban da ya zo ya sa Bal suke kallo da shi da 'ya'yansa. Sai ya betting caca, ya sa caca a gidan shi da shi da 'ya'yansa, ya ajiye ₦100,000, ya ce mu zo mu kalli bal ɗin nan, ni ina goyon bayan club kaza, kai kana goyon bayan club kaza. Da shi da ɗansa ana bugawa, ga ₦100,000 akan talabishin, cewa idan har an ci club ɗina ka ci 100,000 nan. Ka duba, uba yana koya wa ɗansa caca a cikin falansa a gidansa. Wallahi malam, wani yanda yake ba da labari ya ce ana yi ana yi, kawai yaron nan da ya ɗau zafi ce wallahi ƙarya kake baba. Ya manta, ya ce ƙarya kake yi. A cikin musu ne da suke akan wane da wane, wane da wane, kuma hakan aka yi. Da yawa malam akwai mutanen da sun kashe gidansu, sun kashe tarbiyyarsu. Akwai a cikin ku waɗanda gidajensu, wallahi azimu ina gaya muku, babu tsarki. Mutum zai zo ya kashe maƙudan kuɗi ya tara kayan kallo. Wannan abu ɗaya ne nake muku magana a cikin gidajenmu, kayan kallo, ya ba wa mata satellite, ya ba wa 'ya'yansa da 'yan mata da ƙanana da kowa, komai ana kallo a gidanka. Kana tsammanin Allah bai zai tambaye ka ba? Wallahi duk abin da suka gani a gidanka, na rantse maka da Allah ɗaya, sai Allah ya tambaye ka akai. Ku tara musu da yawa ko ku tara musu kaɗan. Mai hankali shine yake bin duk tashoshi na barna yana tattoshewa. Ko an shiga baya nan ba za a iya shiga ba, yana sa password ba za a iya shiga ba. Ya ware iya tashoshin da ake gani a gidan shi, tunda dole sai an gani ko to ga iya abin da za a iya gani. To wannan ku ɗauke shi babi ɗaya. Da yawa an ci mu da yaƙi, an lalata tunanin 'ya'yanmu a gidaje. Gidan musulmi ya lalace da talabishin ɗinsa. Yanzu sun daina yaƙi da bindiga da takwabi da hartashi da waye. Kuna zaune a cikin gidajen ku cikin ni'ima, za su raba ku da addinin ku. Yanzu duk tashoshin banza 'ya'yanmu sun san su. Tashoshi ake buɗewa na fitar hankali da a kashe musu miliyoyin daloli, ka gansu tar for 24 hours, kuma ana yi da yaranka kana kallo. Shi kuke sawa a shagunanku, shi kuke sawa a asibitocinku, wannan tashoshin kuke kunnawa a ɗakin matanku, 'ya'yanku su suke kallo, sun saba da shi. Ba ruwansu da jin wa'azi, ba ruwansu da sauraron Ƙur'ani, ba ruwansu da kaza. A wannan tashoshin kuma suna da manufofi. Ina gaya muku, duk wanda ya buɗe gidan talabishin wallahi yana da ajanda da ta fili da ta ɓoye, ko dai wakilin kansa, wakilin al'adarsa, wakilin manufofinsa, ko kuma wakilin Turawa. Kuma Turawa sun zuba kuɗi masu tarin yawa a ƙasar nan, sun buɗe tashoshi don a biya musu bukatunsu, ba sai sun yi da Turanci ba, da Hausa. Kana nan kana zaune, an shaka an gama da kai a gidanka. ‘Ya'yanka sun lalace, sun ƙi zuwa masallaci, sun ƙi zuwa makaranta, yara sun faɗi a jarabawa, ba sa iya karatu sai satar ansa, saboda kullum sikirin ne a gabansu. An ba su abin da zai ɗauke musu hankali. Wannan bai isa ba, an zo an haɗa mu da waɗannan wayoyi, ga sunan kowa idansu yanzu a haka, duk idanuwanmu duk sun lalace saboda tsabar yawan kallon waya. Yaro ƙarami ya fi ka iya sarrafa waya. Kullum waya ta 700,000, 500, miliyan 1 hannunsa, ya za a yi karatu ya ci jarabawa? Yana ƙaramin yaro ka haɗa shi da babbar waya, 24 hours abin da yake kallo kenan. Kuma wannan abin da kake ganin ta, na rantse da Allah, hana bacci kenan. In kana duba ta wallahi sai ka kwana a zaune, baccin ma ba zai zo maka ba, sai dai in baka shiga inda zuciyarka take so ba. Ku gyara gidajenku, ku gyara mu'amalolinku, ku san me kuke kalla, kuma ku san me kuke ɗaura gidajenku. Da haka dan ka kashe miliyoyin kuɗi a gidanka baka raya gidanka da tsoron Allah da ibada ba, kai asara. Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya rayu a cikin gidansa, wanda gidan nan ya raya shi, ya kyautata shi kyakkyawan ɗabi'arsa, wa kamalu adabihi, da cikan ladabin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, da kyakkyawan zamantakewa da iyali, tibu ma'asharihi. Sannan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya bar gidansa, ya mutu, ya tafi, ya bar gidan. Gidansa na Makka da ya tafi ya hijira ya koma Madina, dan uwansa Aqilu, dan uwan Ali bin Abi Talib, shi je sai da gidan. Wata rana aka ce za a je Makka, za a sauka, sai sahabbai suka ce in ka je yanzu ina za ka sauka? A gidanka za ka sauka? Ya ce wa hal taraka lana Aqilun min darin? Ai Aqilu bai bar mana gida ba, ai Aqilu ya je ya sai da gidan namu. Gidan nasa na Makka ma Aqilu ya je bugar da shi ya karɓi kuɗin kawai, amma bai damu ba, alaihi salatu wassalam. Haka aka rayu. Da haka ya bar gidansa, iyalinsa sun zauna a ciki.
Alhamdulillahi, musulmi dole ne ya zauna inda zai suturta kansa, tunda shi ma annabi ya nemi inda zai suturta kansa. Ba wanda yake ganinsa, ba wanda yake rayuwa da shi a cikin gidan nan illa mutane kamar haka: da matarsa, da bayinsa da suke masa aiki mata, da masu masa hidima, su ne kadai yake mu'amala da su a cikin wannan gida din. Fi tawadu'in, a cikin kankan da kai, sallallahu alaihi wa sallama ya yi iya ƙoƙari duk gidansa ya tarbiyantar da su akan addini da shari'a. Ba irin ka ba yau da gidanka ya fi ƙarfin ka. Da yawa daga cikinku kuna da mulki a ofis ɗinku, kuna da mulki a kasuwarku, kuna da kafa doka a wuraren kaza, amma gidanka da matarka da 'ya'yanka sun fi ƙarfinka. Wannan shine abun tausayi, mutum ya kashe miliyoyin kuɗi ya gina wuri ya zuba iyalinsa, amma baya iya ba da doka a gidansa. Kun yadda da ni kuma kun amince da wannan. Akwai da yawa wanda gidajensu ya kubuce musu a yau. Da ka koma tarihi ka karanta yaya annabi ya rayu a gidansa da iyalinsa, yaya ya iya riƙe gidansa. Gata, yawan gata da yawan yalwatawa da fantamawa da morewa ba shi ke nuna samun tahakkumi a gida ba. Tsayawa akan bin Allah shine ke ba da kwanciyar hankali. Ku raya gidajenku da zikirin Allah da ambaton Allah da bin dokar Allah. Wani ya zo yana cewa, "Malam, wallahi na kashe kuɗi, miliyoyin kuɗi, ban san abin da na kashe a gidan nan ba. Daidai gwargwado kuna ta wa'azi, muna ta Sunna TV, yar Manara TV, yar kaza ma, ni matar ta ma wallahi tallahi duk ta toshe su, ba ta gani. Ina take kallo? Kullun Arewa 24 take kallo. Ina take kallo? Wane ne dan Badamasi take saurara? Wane ne yake kallo? Dan wane ne kenan? Ina take kallo? In ta tsagaya tana neman abin nan, sai ta tafi Zee Aflam, ta je ta ga Larabawa, ta ga Turawa, aikin ta kenan." Wai kuka yake. Na ce, "Haba a karam kalla, kai da kake da cefane a hannunka, kuɗin kitso a hannunka, tattasai da tumatir da albasa a hannunka, katin NEPA a hannunka, ruwan sha a hannunka, komai a hannunka, ka zo kana kuka? Ai in an kibi a can sai ka matse ta wani wurin. Haka ake yi wallahi malam. Abi ni abu Allah a samu jin daɗi a gidan nan. A ƙibin Allah, a saba wa Allah, to kuma lalle za a samu ba daidai ba." Na ce, "Ai zuwa za ka yi ka kakkaɓe ta talabishin ɗin gaba ɗaya, ka kwanto ta. In ka yi sauƙi baka sa taɓarya ka ragargaje ta ba, to sauko ta ka ajiye ta, ka ce an daina kallon a gidan. In za a rayu a rayu, in ba za a rayu ba a tafi gidan iyaye. Kaga za a rayu ko ba rayu ba." Mutane nawa suka mutu suka tafi kabari suka samu yarda Allah ba su da wannan talabishin din suna kallo? Tunda ba za a ba Allah ba, za ka zo ka bari a tara ma shaidanu a gida, kuma mata ka tafi ƙarfin ka? Yace, "Wallahi malam, abinci ba ta iya kamo akan lokaci, tana kallon wannan abu." Yace, "Wallahi idan ta hau kan wannan talabishin tana kallo, zan yi ta kira, sai na kira sau uku, huɗu, biyar. Ina zuwa dan Allah, so nake a zo wani wurin tsayawa in tsaya." Sun gama da kai. Wani ya ce ‘ya'yansa hira uwarsu sai ta kunna musu ta kallo, sai su kai ƙarfe 3, ƙarfe 4. Haka ba gidan musulmi yake. Da kuɗinka ‘ya'yanka su zauna su ƙi sallah, su ƙi zuwa masallaci magariba da isha'i anguwa, suna kallon uwarsu ta kunna musu. Tunda ka sai musu tambayi janareto, duk tsadar gas nan kai baka ji, tunda Allah ya hore maka. Su ta kallo, yaro ƙarami dan firamare sai kai ƙarfe 3:30 yana kallo. A zo tashin su za a tafi makaranta, ai tai ai tai. Daman maganar tashi asuba, uban ma baya tashi, ballanta uwar. In kaga sun tashi, daman saboda za a je makarantar nazire din su, ana rufe gate ƙarfe 7. Ai ta rikici da su, yaro ya tashi. Na rantse da Allah, 'ya'yanmu galiban a mota da aka ɗauke su daga gida zuwa makaranta suke gyangyaɗi. Ka san me yasa? Iyayensu mata ba su bari suke wadataccen bacci ba, kallo suke yi. Ku ta yi, ku bari 'ya'yanku suna kalle kallon banza, haka za su kare. Bokon ba su yi ba, addinin ma ba su yi ba. Lafil iri wa lafil nafiri wala ko dume mu mata mu dilla wala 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 wala, komai ma babu. In na yi kuskure ka gyara mu, ko da ke kai ma irina ne, barazana ne kawai. Idan an isa, ni zan yi wa'azin Fulatanci daga Kano, shi ma ya buga a nan gurin, a ba mu minti 30 30, a sha mamaki, sai mun gudu da kafar mu wallahi. Wallahi yan uwana, akwai damuwa. Ban sani ko kuna fahimta ta. Da haka muna magana ne akan gida na ƙwarai. Allah ya ba mu ikon gyarawa. An ce wa Nana Aisha, ma kana ya amalu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam fi baiti?
Wai manzon Allah kan me yake ne a gidan shi? Ta ce Annabi kana basharan minal bashari, mutum ne irin mutane. Ga abin da manzon Allah yake a gidansa. Ta ce yufli thawbahu, Annabi yana ɗinki, ɗinkin hannu, faci. Yakan ɗauki rigarsa da hannunsa idan ta yage ya ɗinke ta, ya mata maho. A lokacin ba keken ɗinki, da hannu ake ɗinka rigar. Kai ko yanzu Allah ya hore ma. Da kanshi yake ɗaukar rigarsa idan ta yage. A'a, ashe Annabi yana da yagaggen riga, wallahi yana da ita. Kai ko yanzu wandonka da ya yage jefa da shi kake, baka kaiwa ɗinki. Yanzu an daina kaiwa ɗinki, teloli da wahala kaga suna ɗinka tsohon kaya, sai dai a hannun talaka. Amma da riga ta yage ta tsufa kawai an rabu da ita. To Annabi har faci yake. Manzo Allah yana tatar nonon akuya, awaki da tumakin gidansa, yana tsugunawa ya sa hannu yana tatsa, wa yahlubu shatahu. Kaga duk wannan larurori ne na iyali, na gida. Wa yakhdumu nafsahu, kuma yana yi wa kansa hidima. Hadisin Imam Ahmad da Imam Tirmidhi. Kamar ya yakhdumu nafsahu, yakan shiga ban ɗaki da kanshi, yakan ɗebi ruwa da kanshi, yakan ɗauki abinci da kansa. Kai, wa yakhdumu ahlahu. A wata riwaya Aisha ta ce kana fi mihnati ahlihi, yana cikin hidima wa iyalinsa da aiki wa iyalin shi, hura wuta, tankaɗe, rairaya, shara, duk wani abu da mata suke a gida Annabi yana taya su. Dan Allah haka muke a gidajenmu yau? Wani fa kyama yake zauna cikin iyalin shi. Yanzu an daina zama cikin iyali. ‘Ya'yanka ba su da damar su zauna da ubansu su ce yau babanmu ne. Ɗan zama da ake na hira da taɗi da yara, ka ga hankalin yaro, kai ta hira da su, ai ta yi wa yara wasa a gida, baka yi. An baka waya 24 hours da ita kake fama. ‘Ya'yanka ba su san fuskarka ba, san dariyarka ba, amma wayarka ita ta san dariyarka, dan anan kake ganin abin dariya kai dariya. Kuma wallahi ina gaya muku, ba abu mai daɗi irin mutum ya shiga cikin tsakiyar iyalinsa, ya ci abinci tare da su, ya hira da ƙananan yaransa, ya yi musu wasa. Ko matarka ce ta ɓata ma rai, da ka shiga cikin yaran kun yi wasa, sai ga ka manta. Amma yau an haramta mana wannan abun. Kuma yau mun zauna a gida komai ba ma yi. Kawo cokali, kawo ruwa, goge can, ɗauke can, kaza kaza. Wani ya aure wata yarinya ba ta samu tarbiyya ba, kawai sai ta ce wai ni kan wai ni baiwa ce. Irin yan yaran nan ne yan ƙarshen zamani, sabuwar amarya je auro, ba ta samu tarbiyya ba, ba a ce mata ana yi wa miji hidima ba. Da haka da aiken yayi yawa, ka san miji akwai mulki, ko shugaban ƙasa bai kai miji mulki a gida ba. Kawo kaza, ɗauko kaza, kuma ga umarni wuri abubuwa guda uku a wuri ɗaya suke, amma namijin ya zo sai ce ɗauko kaza, sai ta dace ɗauko kaza, sai ta dace ɗauko kaza, duk a wuri ɗaya ne. Yanzu a kicin ne za a ɗauko magi, a kicin ne za a ɗauko cokali, a kicin ne za a ɗauko mai. Da zai ce ɗauko magi da cokali da mai ba, sai daban-daban zai aika. Na'am, ki bi mijinki ki haka ɗin, lada za ki samu. Ita wannan da bata samu tarbiyya ba ta ce ita ba baiwa ba ce, ita wallahi ta gaji. Amarya ce ko sati ɗaya ba ta yi ba malam. Ya ce a a a ashe haka kike baki da mutunci? Ta ce kai ne baka da mutunci. A taƙaice malam, da uwa ka ubanka aka rabu. Ya dura mata ashar, ita ma ta kutuntumo ta danna masa. Ba tarbiyya. Ai wancan tashoshin take gani inda ake koya mata yadda yarinya take cin kwalan mai gidanta, ai can take gani, ba inda ake koya mata a ce Annabi matansa sun masa ladabi da biyayya, sun masa kaza ba, ba haka take yi ba. Daka da kanmu muke kashe kanmu da gidajenmu. Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya rayu akan tawadu. Daka ku kyautata wa iyalinku. Yace khairukum khairukum li ahlihi wa ana khairukum li ahli. Mafi alheri a cikin ku shine mai kyautata wa iyalin shi. Wanda yafi kowa alheri a cikin ku, ya ku yan uwana, mai kyautata wa iyalinsa. Yace ni ne nafi kowa kyautata wa iyali. Wata rana mata suka kawo ƙara cewa ya Rasulullahi, ya kamata a yi wa maza nasiha, duka ya yi yawa gida. Manzo Allah ya tara su, ya ce yaya ɗayan ku zai zo yana dukan matarsa darbal abdi, kamar yadda zai daki bawan shi, sannan kuma ya zo ya neme ta in bukatarsa ta kama? Ya ce waɗannan da suke bugun matansu a cikin ku, laisa ula'ika bi khiyarikum, ba su ne zaɓaɓɓu a cikin ku ba. Dole ne za a bata maka rai a gidanka. Ɗabi'ar mace ce kawai ta ɓata maka, ɗabi'ar ta ce. Duk wanda ya yi aure wai ya ce ba za a ɓata masa a gidansa ba, wallahi bai ma san rayuwa ba.
Ya kamata ka tafi makarantar koyon zaman aure. In dai matan wannan zamanin ne, in Allah ya so ya yarda, in ita ta yi kanta don kyau, in soyayya tana ɗaukan ka ta sa ka a kwalba ta rufe saboda so da ƙauna, ina tabbatar maka in ta zo gidanka wata ran in ta tafka maka wata tsiyar, ji za ka yi kamar ka tukuikuye ta ka wulla ta waje. Haka suke, a karkace suke. To wanda ya fi kowa samun nutsuwa shine wanda ya samu mace mai tarbiyya, mace mai addini. Idza atakum man tardawna dinahu wa khuluquhu fazawwiju. In ya zo muku wanda ku yadda da addinin sa, ɗabi'a su, ku aura masa yarku. Duk wanda bai auri mai kyakkyawan addini ba da ɗabi'a ba, za ta sha wahala, haka shi ma kuma zai sha wahala. Don haka za ku samu kwanciyar hankali da nutsuwa ne a gidajenku yayin da kuka ɗora iyalinku akan Allah ya ce, annabi ya ce. Matarka ta bi ka, a lokacin da take bin ka tana jin cewa Allah take bi dan Allah zai bata lada. Matarka ta maka da'a ba wai dan kai gangan jikinka take bi ba, a'a, da'ar aure take. In dan kai take bi, to duk da cefananka ya kare ba za ta ci gaba da biyayya ba. In kai take bi, duk da ka bata mata rai ba za ta bi ka ba. To wannan shine matsalolin da yau mutane suke fama da su a gidansu. Wani ya ce, "Wallahi malam, na rasa yadda zan yi da matata." "Me ya faru?" Ya ce, "Wallahi malam, ban isa in ce ta yi ta yi ba, ni ɗin nan ban isa ba, ta rena ni oba." Ya ce, "Wallahi zan ce karki fita, zan ce wallahi ce na fita, kai ɗin banza." To haka ba ake rayuwar. Ka ga mutum ya zo nan baraza fa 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 fa, yana zuwa karamar yarinya ya 16, 17 da ya auro, dila shi take yi. Wallahi malam, ka san wata yarinyar sai ce sati 2 bata kula mijin ba. Ya zo nan ofis ya ta muku bala'i, "What do you mean? Wallahi I will never tolerate it. This is, it's nonsense. This kaza kaza kaza." Ya gama turancin banza, yarinya yan shekara 17, 18, sati 2 ba ta kula shi. Ya zo yana, "Har yanzu ba a huce ba ne?" Ya ce, "Eh, za ka ga abin da kamun za ka gani." Abin da ke faruwa kenan. Ku yi haƙuri fa, kar wani ya je ya fassara shugabansa na ofis ya ce da shi nake, ba da shi nake ba wallahi. Yawwa, da haka ku zauna lafiya da iyalanku. Manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama, a kamar yadda Nana Aisha ta ba da labari, ta ce yana musu hidima. To muna ba da nasiha ga iyaye da mazaje, ku yi rayuwa mai daɗi a gidanku, ku rinka cin abinci a gidajenku, ku rinka zama kuna hira da 'ya'yanku a gidajenku. Manzo Allah har tsere guje-guje yake a gidansa. Kaga amfanin samun katon gida yalwatacce kenan. Ƙwarai kuwa, gudu yayi gudu, kaga amfanin exercise kenan. Kaga amfanin mata ta rinka motsa jiki kenan. Kar ka zo ka tirke matarka ta ci da safe da rana da daddare, tana haɓaka kamar fulawa an sa mata yeast, ta zo ta zama kaya, kullum ciwo da damuwa. A'a, ta rinka dan motsi. In ma akwai yar aiki, a sa ta wani aiki. Wata ranka ba ta wata singlet ɗin, ka ce, "Je ki wanke min hajiya, wankin ki nake so, na fi jin daɗi in na sa rigar da kika wanke min, na fi samun natsuwa." Sai ta je ta wanke. Amma yau matan yanzu gajeren wandon mai gidansu ba sa iya wankewa. Akwai matar da ta yi taimun waya, "Malam, wai sai ta bani gajerun wanduna ya ce in wanke." Na ce, "To ke in baki wanke mai gajeren wandonsa ba, wa zai wanke?" Zamani ya canja. Abu na biyu, manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya kasance mutum ne mai sauƙaƙawa wa iyalinsa, mai kyautatawa wa iyalinsa. Bai zamanto ghaliz ba, bai zama mai kakkausar mu'amala ba. Ya yi haƙuri da duk abin da aka bashi. Abinci suna bashi abin nan na itace, akwashi. Annabi yana cin abinci akwashi. Akwashi kwanan itace, wanda yau ga bishiyoyi muna da su yalwatattu, amma mun ƙaurace, mun zo muna cin abinci a roba, mun ƙi akwashi. Shi kwanan akwashi yana da sirri, cin abinci a cikinsa, lafiyar ɗan adam, inganta abinci. Da wahala abincin da yake cikin akwashi ya lalace. Ku je ku tambayi iyaye, za su gaya muku. Amma yau babu akwashi, amma an ɗauki roba an bamu. Roba kuma, ku je ku tambayi masana, duk mutumin da yake cin abinci a roba ko to bari dai ne shiru. Ayo ai akwai ai kan na daina ƙwallo ne ai, bari haƙura dai. Wataƙila akwai wasu alhazawa masu kamfanin roba a nan wurin. Allah ya ƙara wa kwana akwashi daraja. Wallahi malam, bari gaya muku, ku yi haƙuri, ku yi haƙuri, bari tunatar da ku wani abu guda. Akwai abubuwan da muke da su namu Na iyaye da kakanni na gargajiya suna da tasiri wajen lafiyarmu da gangan jikinmu, amma mun watsar da su saboda zamananci. Yanzu misali, yin abinci a tukunyar ƙasa. Tukunyar ƙasa tana da wata peculiarities nata da kaga ana dafa tuwo ko abinci a cikin tukunyar ƙasa, albarkatun da ke ciki, malam, ba magana, da lafiyar ɗan adam, saboda shi kansa ɗan adam asalinsa ƙasa ne. Da haka aka zo ana dafa mai abinci a cikin tukunyar ƙasa, akwai alkhairai da amfani, ba lakcar zan yi ba. Sannan kuma shan ruwa a randa, randa tamu ta gargajiya, mun tashi mun tarar da iyayenmu suna sa mana ruwa. Duk wani munin ruwa in aka zuba shi a cikin randa, tana absorbing datti da cutar da ke ciki, ta mai da shi ƙasa. Ku je ku duba ku gani, za ku ga dattin yana koma automatically. Ba fa na'ura ba ce, ƙasar ce kawai sai ta zuƙe duk dattin, sai ta bar ruwa mai kyau ɗin. Amma yau ba ma shan ruwa a randa. Kuma likitoci suna faɗa, ko ruwan sama ne idan ya sauka, in ya taɓa kwano, akwai wani abin da kwano yake rage masa. Idan ya shiga roba, akwai wani lokacin da yake yana illata shi, yana lalata shi. Akwai abinciccika na mutunci da daraja, duk mun basu. Yanzu da idan an tuka tuwo, mata sun tuka tuwo, sai a bar tukunyar a kan wuta ta yi zafi, sai a samu kanzo, abinci kala biyu. Wannan kanzon mata suna tara shi, suna tara shi, in ya kai wani lokaci sai a sa shi a turmi, a daddaka, a daddaka, ana zuba masa ruwa, kumbura yake automatically. In ka saka masa garin kuli-kuli da lafiyayyar albasa da man gyada da salad, ina gaya ma, wallahi ya fi wannan shinkafar da kake ci tana tayar ma ciwon suga. Amma yau matanmu ruwa suke zuba tukunyar, ana ganin ƙauyanci ne. Ni ɗinnan da nake muku wa'azi, na rantse da Allah na rayu akan wannan kanzon, kuma har yanzu ina ciza yatsa mata na ba sa mun tuwo a tukunyar ƙasa in samu kanzo. Abinci ne lafiyayye na gari. Duba garin kwaki, an rena shi, ba a cin garin kwaki. Ina mana magana ne akan rayuwarmu a gidajenmu, alfahari, ƙarya, son zuciya. Muna cin abinci cikin da suna sabbaba mana ciwo. Abinci da kuke ci da yawa yana kashe namiji. Da yawa yawan mazaje ba su da lafiya, ba sa iya biyan bukatan, biya wa matansu bukata, saboda abincin da ake dafa musu a gidansu. Zaƙi yayi yawa, maiƙo yayi yawa, magi yayi yawa, wane ne yayi yawa. An bar daddawa. Me ake daddawa? Icen ɗorawa, 'ya'yan ɗorawa ake ɗaukawa a yi wannan, a yi amfani da ita kalwa. Ku je ku tambayi fa'idar daddawa da amfani da daddawa, amma ba a yi. Kun zo kun ɗauko abubuwa, kullum kuna asibiti, amma kun kasa ganewa. Daman kun yi yawa, suna so su rage ku, kun ƙi ku ragu. Da haka za su yi ta kawo muku abubuwan da zai ta kashe ku, wallahi ba ku farga ba. Da haka ina wasiya a wannan masallaci na Dobele, a dawo kan daddawa, a dawo kan tukunyar ƙasa, a dawo.
Amma ka fara.
Kaji ka ga malamin nan ce ake haka yana kada kai, wato bai zai yiwu ba. Wai ya ce wai na fara. Ai da ba dan matanmu sun fi ƙarfin mu ba, wallahi da sai mu fara. Cewa na yi matanmu, ko ba ka bane, matanmu, ko ba gane ba, matanmu duka, yawa ni da shi duka gaba ɗaya, da sai an yi irin waɗannan abubuwa suna da amfani. Yanzu duba ɗumame, an daina cin ɗumame, yara ba san ɗumame ba. Wani yaro gari ya waye, uwarsa ta kawo mai ɗumame, ta zuba masa, ya sa kafa ya buge, ya ta kuka, saboda ɗan indomi ne, ɗan taliya ne, ɗan kwai ne, ɗan kaza ne. Shi sa muke wahala, talauci ya yawa, yunwa ya yawa, wane ne ya yawa, saboda kun ɗauki hai rayuwa, samun ya ragu, kwaɗayin ya ƙaru. Mu dawo gargajiya mu huta. Duka waɗannan abubuwan da aka gaya muku, wallahi malam, magabatanmu sun yi rayuwa mai inganci, mai daɗi. Yanzu a da mutum gonarsa zai je sai ya ciro ganyen rama, a tafasa masa, ya sa mata kuli-kuli ya ci, yini zai yana shan ruwa, bai korin yunwa ba. Amma kai yanzu ba za ka ci rama ba, ba za ka ci ba. Kun kashe gonakin naku, ba kwa yi. Mu gyara, Allah ya zaunar da mu lafiya. Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya yi rayuwa cikin irin wannan yanayi. In mun lura da halinsa tare da iyalinsa, an ce yana shiga gidansa da murmushi, yana shiga gidansa da tsafta, yana shiga gidansa da wasa da yalwa. Manzon Allah yana da sakin fuska a gidansa tare da iyalinsa. Kuma in zai shiga gida sai ya sanar da su, sai ya yi sallama. Wa kana yusallimu alaihim, yana musu sallama.
Haka Zadul Ibn Qayyim ya bayani a cikin Zadul Ma'ad, ɗabi'a annabi in ya zo yana yi wa kowa sallama a gida. Ba kai ba ne wai wai ya dawo. Wani ya kuma ya zo gidansa yana sallama, assalamu alaikum, irin ustazan nan ya gina gida da ana sunna, yana assalamu alaikum, assalamu alaikum. Wata tsohuwa ta zo ziyara ce, ah, abun mamaki, yau mutum da gidansa ya sallama. Saboda haka muka ginu cewa wai abun mamaki ya damu mutum a gidansa yana sallama. Ma'ana mun ginu cewa mutum baya sallama a gidansa ba daidai ba ne. Wa idza dakhaltum buyutan fasallimu ala ahliha, in za ku shiga gidaje ku yi sallama wa ma'abuta gidajen. Da haka sunna ce ta manzon Allah, ya rayu yana yi wa iyalin sallama. Akwai wanda aka ce in ya zo bol yake da kwanuka, pau pau, wace ku aje wannan, wallahi kaza kaza kaza. In ka ji bala'i to ya dawo, sai ka ji ana cewa ya dawo, sai ga yara sun ruga da gudu, matan gida sun shiga da gudu, tsoronsa ake ji. Wallahi duk wanda ya rayu a gidansa bai da walwala, bai da sakin fuska, iyalinka ba su zuwa su tarbe ka da sakin fuska da wasa da dariya, ka kuntata wa kanka, ka matsanta wa kanka. Ga hawan jini a gefe, ga ciwon zuciya a gefe, ga damuwa, ga cututtukan da baka ma san da su ba, kuma ka zo ka kuntata wa kanka a zamanka. Ai wallahi kamata ya mutum ya shiga gidansa malam ya warware, ya miƙe, ka saki jiki. Ya kamata in ka dawo gidanka ka manta da damuwar waje. Wanda yake da dabara shine gidansa wata rayuwa yake mai daɗi da shi da iyalinsa. In ya fita harkar waje, in ya shiga gida harkar gida. To amma yau ba haka muke ba malam. Mutum sai ya zo cikin gidansa da wadata da rufin asiri da komai, da babban ɗaki da ƙaton gado da air condition, billahi azimu malam sai ta birgima ba iya bacci. Da yawa ba sa iya bacci. Me yasa? Ba kwanciyar hankali, ba zikiri, ba salatin annabi, ba karatun qur'ani a gidan, shaidanu ne a ciki. Wani kuma cewa yake wallahi kullun kira nake ji, ana ta kira na wane, na ce in ka amsa ka shiga uku. Wani cewa yake wallahi kullun ji yake a bayan ɗakinsa ana sukuwar dawaki, ƙarfe 3 zai ji cakakaf cakakaf cakakaf. Na ce mutanen ne sun kawo ka ziyara ne. Ba zikiri, ba ambatan Allah. Wani kukan duji yake ji a saman gidansa, ga gida iya gida, amma wallahi kukan duji yake hana shi bacci. Wani cewa shi ba asilin ɗin ɗakinsa ya sa a buɗe a duba masa, anya ba mutane a ciki kuwa? Ba wani mutum, aljani ne kawai ke hana ka hutawa. Aljani zai iya rikida ya zama muzuru ko bera ya hana kwanci hankali. Da haka ku raya gidanku da ambatan Allah Tabaraka wa ta'ala. Ibn Qayyim yake cewa an rawaito daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama idan ya zo zai shiga gidansa, idan qalaba ila baitihi: alhamdulillahi alladhi kafani wa awani, walhamdulillahi alladhi at'amani wa saqani, walhamdulillahi alladhi manna alayya fa afdala, as'aluka an tujirani minan nar. Annabi yana yin wannan addu'a: na gode wa Allah Tabaraka wa ta'ala da ya isan mun, ya tattaro ni, ya matso da ni. Na gode wa Allah da ya ciyar da ni, ya shayar da ni. Musulmi ya yadda cinsa Allah ne yake bashi, shansa Allah ne yake bashi. Ya ce na gode wa Allah da ya mun falala. Ka shiga gidanka ka tarar gidanka ne, ko ka biya kuɗin haya, wannan falala ne. Akwai wanda a yau an kore shi a gidan haya, akwai yau wanda matarsa ta koma gidan saboda babu wurin zama, akwai wanda buge-buge yake ya samu dan inda zai makale ya aure bai samu ba. Kai kuma ga ka a cikin ni'ima, ka rinka yin addu'a kana roƙon Allah. Wannan yasa manzon Allah ya samu kwanciyar hankali. Da ƙarshe annabi ya addu'a ce, ya Allah ka raba ni da wuta. Ku rinka yin addu'o'i duka. Na je wani program na malam yana karanta wasu addu'o'i, da haka ku nemi addu'o'in da annabi yake a gidansa idan zai shiga da kuma idan zai fita. An ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam zai shiga gidansa ya goge bakin shi. Gida kawai in zai shiga sai ya ɗauki asuwaki ya goge baki. Me yasa? Baya son ya je ya tarar da iyalinsa su ga wani abu abin ki ko ya ci wani abu. Manzo Allah aka ce ba a taba jin wani abun ki a tattare da shi a jikinsa ba. An ce ba abin da yake irin aji wani abu doyi a jikinsa. Don haka ya zamanto jikinsa ma, jikinsa guminsa turare ake da shi. Gumi fa a yi turare. Ya je gidan Rumaisa Ummu Sulaim, matar Abu Dalhat al-Ansari, ya je gidanta ya zauna. Wata babban mace ne suna kai mata ziyara. Ya kwanta har ya yi bacci, shimfiɗar ta jiƙe da gumi. Matar ta ce wallahi daga shimfiɗa na na tattare guminsa na zuba a kwalba, ba da turaren da ya fi shi ƙanshi saboda tsabar kulawa. Amma mu tsakani da Allah malam, ka ga mutum ya zo ya zakke wa iyalinsa a gida cikin datti. Wani in ka gan shi a titi ka ce yana da mata, ka tabbatar yana cutar matarsa, ba sai ka yi bayani ba. Mutum ya shiga gidansa malam cikin datti da ɗoyi, baya kulawa.
Amma mun sani cewa galiban matan mu Hausa Fulani, duk ranar da mace tana da girki mijinta zai zo, wallahi sai ta yi wanka, ko ba ta da sabulu, ko ba ta da man shafa, ko ba turare. Al'adar su ne, ba sa taryan miji ba sai wanka ba kawai. Za ta gama shirya ma komai, amma za ta zo ta yi wanka. Amma yanzu dan Allah za mu iya alkawari mu ce duk wani namiji yana yin wanka in zai zake wa iyalinsa? Wani zuwa yake da kayan bacci da kayan aikinsa mai ɗoyi mai gumi yake zake wa iyalin shi. Wata mata ta ce, wallahi malam, idan mai gidana ya dawo ya cire rigarsa ya rataye, falon baya zaunuwa, dan ji za ka kamar wata daddawa ce aka kulle ta a leda aka ajiye ta. Ta ce idan ka fidda kayan kuma ya zo ya jarrabe ka, ya zo ya ce da kai ka takura masa. Wani wallahi azimu idan ka ga yadda ke mu'amala da iyalinsa akan abin da ya shafi zamantakewansu na rashin kulawa, baya ma jin nauyin iyalinka ta zo ta ji wari a jikinka. Yaushe za ka bari mace ta rena ka? Kar ka yadda ka bari mace ta zo kusa da kai baka gyara jikinka ba. Reni zai shiga tsakaninku wallahi, ko ba ta gaya maka ba za ta rena ka. Ba daidai ba ne. Da haka Ibnu Abbas ce, nakan zo in zauna a gidana, in saka ainihin madubi a gabana, in sa kwalli, in gyara jikina. Ya ce uridu an atazayyana li ahli kama uridu an yatazayyanu li. Ina so na yi kwalliya da ado wa iyalina kamar da ni ma nake son iyalina ta yi min. Wala hunna mislu alladhi alaihinna bil ma'ruf wa lirrijali alaihinna daraja. Da haka manzo Allah mutum ne mai tsafta, yana da tsafta, yana da kula da jiki, yana da aswaki, yana gyara gashinsa, matansa suna gyara mai gashi, yana sa mai a kansa, yana da gashi mai tarin yawa. A riwaya a cikin Shama'il Muhammadiyya aka ce, ma ra'aitu zulimmatin min rasulillah, ba mu ga mutumin da yake da gashi mai yawa da ya sauka haka fadarsa irin annabi ba, amma yana kula da gashinsa, yana kula da hakkin iyalinsa. In zai shiga gidansa ya aswaki, ya fesa turare. Yaya mutum zai zo ya zauna gidansa cikin ƙazanta da datti, wai shi mai gida ne? Matarka tana kwalliya tana ado don ta kyautata ma, amma kai baka kwalliya da ado ka kyautata mata. Ga zama da ƙazanta, ga mummunan mu'amala, ga baka ba da kuɗin cefane, masifar ta yi yawa. Manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama yana koya wa iyalinsa zikiri a gida. Ya gaya musu ya ce idan ɗayan ku za ta shiga ban ɗaki ta yi addu'a, Allahumma inni a'udhu bika min al-khubuthi wal khaba'isi. A wata riwayar, Allahumma inni a'udhu bika a nam haka, ina neman ka tsare ni daga manya-manyan aljanu, mazansu da matansu. In zai shiga banɗaki ya koya iyalinsa. Kai ko yanzu ba mamaki da ashar ma kake shiga banɗaki, baka damu ba. Kuma ga mun zo mun yi banɗakuna a cikin ɗakunanmu. Jama'a, banɗaki matattarar aljanu ce. Banɗaki, duk inda banɗaki yake, to in dai ƙazanta ake da bola, da wurin da ake zuba datti, da wurin da ake tara shirgi, da wurin da yake da duhu ba a shiga, da wurin da yake daji ne, da wurin da yake ruwa ne, da kwazazzaban wuri, duk waɗannan gurin aljanu ne. To zamani ya kawo mu birgewa shine mutum ya yi katon gida, ya yi banɗakinsa a jikin gadansa, yana sauka yana shiga banɗaki. Wani filansa a ƙofar banɗakinsa take, shi yasa zai kwana yana ihu, yana ihu ɗan bala'i. To aljanu ne a gefensa gaba ɗaya, ga ba zikiri a gidan. Da haka duk wanda zai shiga banɗaki ya addu'a. Na sha faɗa a karatu ina maimaitawa da yawa, yanzu ana ba mu kesa cewa alhaji wani ya shiga banɗaki ya faɗi ya mutu. Yawanci an shiga banɗaki paralyze ake. To aljanu ne na fitar hankali a cikin malam, kana faɗuwa sai su riƙe ɓangaren jikin, sai kai paralyze. Ga wannan abun tsuguno da ake zama a kansa wanda muka makale masa mai kashe mutane. Duk wanda abun ban ɗakinsa ya fashe ya zauna a kai ya faɗi a kansa, in ya yanka maka duwawu babu likitan da zai yanke, zai ɗinke ka wallahi. Kuma gashi ba ma canja, sai mutum shekara 10 da abun tsugunansa baya canja shi, ba zai expire ba. Mota ka kake canja ta, wanda kake mana canjin bakin mai kullum kana canja ta, balanta abun tsugunanka ba ma canja. Da haka da mutum ya zo tsufa ya kama shi, nauyi ya kama shi, yana zama sai rabas, sai ka je ya yanka mai duwawu. Daga nan za ta jinya, sai a ce ai ya mutu. Wani kuma ce ya faɗi a ban ɗaki. Na farko an shiga ba zikiri, na biyu kuma wurin matattaran aljanu ne, kuma an tara ƙazanta a cikin ɗaki. Da haka duk inda aka ci gaba za ga ko da a birni ne yanzu wallahi ba sa yin banɗaki a cikin ɗaki ɗab, sai dai ƙofar banɗaki daban, ƙofar ɗaki daban. Ka rufe ƙofar ka, aljanu ba su shigo maka ba, su je can su ƙarata. In za ka shiga ka yi addu'a, amma ka haɗe wuri guda ba fa cewa ne haramun ba ne. Dan malamin nan ma ɗakinsa haka haka yake.
Yawwa, ni ma ina da wani ɗaki mai wannan, amma na kai gado na nesa can gaskiya. Ba haka ba ne? To ai sun gama da mu ne wallahi. Ya kamata mu lura yaya tsarin ma gidan musulmi yake. Yanzu da a ce muna koyi da rayuwa sahabbai, rayuwar sahabbai, sahabbai suka gaya mana banɗakunan su a waje ne, a bayan gida. Shi yasa Bahaushe ce ya je bayan gida. Me bayan gida? Saboda wurin tsuguno a bayan gida ne. Mu kuma mun da shi cikin tsakiyar ɗaki tsura. Da ƙarshe zan jero mana a gurguje saboda ana nuna mun lokaci yayi. Na gaya muku manzon Allah yana kula da iyalinsa sallallahu alaihi wasallama. Manzon Allah yana yin wasa da mizahi da ainihin wato a wasa irin barkwanci da shi da iyalinsa sallallahu alaihi wasallama. Wata rana an ruwaito manzon Allah yana wasa da wani yaro ana ce da shi Aba Umair. Ma fa'ala Nughair, yana yawo ne da ɗan tsuntsunsa haka. Sai annabi ya ga bai gan shi da tsuntsun ba, sai mai wasa. Sahabbai suke cewa, wani sahabi yana cewa na haddace, na riƙe lokacin da annabi yake mun wasa da ruwa a gida, in ya zo sai ya ɗebi ruwa a bakinsa sai ya fesa mun a fuskata sallallahu alaihi wa sallam. Annabi yana wanka da iyalinsa a banɗaki ɗaya. Wanka da iyalinsa a banɗaki ɗaya ya halatta, yana ƙara ƙauna da soyayya. Suka ce har mu ta yi, ya ce da'ani da'ani, ƙyale ni in ɗiba, ƙyale ni in ɗiba. Idan da zaman lafiya da ƙauna ana yi. Amma wani yanzu cewa to ya ni ko abinci ma na ci da iyali, ina ce zamani ya canja. Na ce ya aka yi? Ce ina ai kashe mutane suke mana. Na ce ina kake cin abinci? Ya ce wallahi ni a hotel nake cin abinci. Na ce ta aiko ka ɗauka wa kanka wahala, in gina gida, in ɗauko mace lafiyayya, in ajiye ta a gida, in kashe kuɗi, in biya kuɗin cefane, ko ba zan ci abinci a gidana ba? To ai wannan kashe mutane suke. Ni yanzu in na matsu sai dai in zo in ce to wai wani ya ce to ke hajiya zo mu ci abincin nan, fara yin loma ɗaya. Sai ta yi loma ɗaya, sai ya loma ɗaya, wai sai dai su ci tare saboda rashin tsabar yadda. Shi yasa na gaya muku gidajenmu suna cin wuta. Mun wayi gari yau ba mu yadda da matanmu ba a gida. Malam, ka san cewa wani bai yadda da matarsa ba sai dai ya je ya ɗauko kuku yana masa abinci, amma bai zai ci abinci matarsa ba. Ka san ana wannan rayuwar? Ka san waɗancan mutanen da suke cikin gatan na yawanci haka suke, yana da mai dafa mai abinci. Kuma abin mamaki sai mutum ya je ya ɗauko kafiri, kafiri ya ɗauko, a ya ce ya iya catering, he read catering, he know how to kaza kaza, amma matarsa ta sunna bai zai ci abincinta ba, wai za ta kashe shi. Wanne ne ya fi aka fi tsammani ya kashe ka? Wani wanda yake nesa ya zo ka ɗauke shi kana biyan sa albashi, ko kuma matarka da kuke tare? To wannan dai yana cikin kurakuran da muke yi. Shi dama wani ba a yin abincin rana da shi, ba a yin abincin dare da shi, kawai baya cin abinci a gidansa. Idan ya je masinjansa yake haɗa masa shayi a ɗakinsa. Malam, ina jin daɗi, ina kuɗin? Babu. Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama duk lokacin da ya samu wata munasaba na shigar da farin ciki wa iyalinsa, wallahi sai yayi. Nana Aisha take cewa sau da yawa annabi ya zo yin bacci na rana a gida, sai ya zo ya filo da cinyata, ya kwanta akan cinyata ya filo. Nana Aisha, kaga na gaya maka yana wanka da iyalin shi, sannan kuma yakan zo ya kwanta akan cinyar Nana Aisha ya bacci. Za a iya sa masa tsumma ya dora. Sannan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana ci abinci da iyalin shi, kuma annabi yana da farin rai, iyalansa har abinci suke kawo masa, ko da ba ranar girkinsa ba. Nana Zainab ta ɗebo abinci ta aika ɗakin annabi, yana ɗakin Nana Aisha, har ma aka ɗan samu 'yar matsala. Amma wannan yana nuna kyakkyawan zamantakewa. Dan aike ya zo ya kawo abinci, Nana Aisha ta ce daga ina? Ta ga abinci. Daman ta riga ta ce ni fa ina da kishi, in ji Aisha, ana ghayur. Daga gidan Zainab. Me ya ce? Abinci ne. Ta sa hannu da hannun bayan ta haka ta buge akwashin, akwashi ya faɗi ya fashe, abinci ya zube. Annabi yana gurin yana kallo sai ya dariya. Dala duba siyasar zamantakewa. Dariya yayi malam wallahi a hadisi, ya ce ha gharat ummukum ummul mu'minin Aisha ta yi kishi. Amma da ya gama dariyar kuma sai hukunci, ya ce qas'atun bi qas'atin wa saridin bi sarid. Yace sai kin biya kwanan, kuma abincin ma sai kin biya, saboda nawa ne aka kawo mun, kuma sai da aka biya. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam mai siyasa ne a zamantakewa. Matarsa Safiya bintu Huyay ibn Akhtab, wanda aka ribato ta daga Khaibar, mace ce masha Allah mai ƙarancin shekaru, kuma tana da matsayi a wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam, kuma kyakkyawan mace ce kamar yadda aka zo a riwaya. Kishi na mata Dama mun gaya muku ba a raba mata da kishi, ko da ku matan sahabbai ne, dole mace sai ta yi kishi, amma abin da ake ki bakin kishi. Kawai sai wata rana suka haɗa baki suka ce da ita, ke da Allah, yar Yahudawa. To ana samun irin wannan matan da ta fashe da kuka, Safiya ta je gurin manzo Allah ta ce, ya Rasulullahi, ga matanka yu'ayyirunani bi abi, suna aibanta ni da babana, saboda babanta shine shugaban Yahudawa a Khaibar. Da haka da aka tashi kishin na mata sai aka ce yar Yahudawa, alhali fa mata annabi ce. Da haka ya yanta ta, ta zama ya, amma kuma masha Allah tana da matsayi a wajen annabi. Sai manzo Allah ya ce da ita, ki ce da su in kin koma ki hada su, ki ce duk cikin ku gaba ɗaya wace ce yar gidan annabi, ubanta annabi, babbanta annabi? Ki gaya musu, ki ce ke tushen ki Annabi Musa da Haruna ne. Da sun gaya miki, ki loda musu wannan. Kaga ashe ya halatta namiji in yana da mace mai ɗan rauni, kana son kayarka, kaga an takura mata, an haɗe mata baki, ka rinka koya mata, in an gaya mata ka ce ke ma kira ma, amma kaka bari fa a gane. Ba laifi ba ne ka ɗan sa ta ta ɓaci ‘yancinta, saboda idan kai ka zo kai musu faɗa wani lokacin sai a ce ai ya goyi bayanta, ai amarya ce, ai yana son ta, ai kaza. Wato akwai siyasa mai tarin yawa a gidan annabi. Akwai ranar da fa aka yi, kamar yadda riwaya ta zo, a tsakanin fa su matan abin da aka yi ta jefe-jefe da abinci. Aisha ta ɗauki abinci ta jefawa, ko Hafsa ne ko wane ne, ita ma ta ɗauka ta jefe ta da shi, ana ta fafata. Amma annabi ya warware wannan matsalar. Amma yau kai matanka ba sa iya ga maciji, ba ka iya daidaita su, gidanka ya lalace. Akwai mutumin da unguwa zai je zai kai su gidan ta'aziyya, matansa guda biyu ko uku, na rantse muku da Allah ba su haɗuwa a mota ɗaya. Bai isa ya haɗa su su uku a mota ba, saboda ba sa magana da juna. Sai dai ya ɗauki wannan ya kai ta, wannan direba ya ɗauka kai su haɗu a can, kuma an zo ɗaukowa dole sai an yi sawu uku. Haka yadda yake rayuwa da su. Akwai wanda ta hana 'ya'yanta magana wa 'ya'yan kishiyarta, kuma kana zaune kana raye, ka ciyar da su, ka shayar da su, kuma ba ka iya gyarawa. An haɗa 'ya'yanka gaba da ƙiyayya. Idan su matanka ne, waɗannan kuma maniyinka ne, 'ya'yanka ne, dan me zaka bari ana gaba a tsakanin 'ya'yanka, ka mutu a zo ana bala'i a gidanka? Akwai mutumin da matarsa ta ce in ka kuskura ka fara zuwa gidan wance, kar ka zo gidana, ko ni ne da girki. Haka fa mutane suke rayuwa a cikin gidajensu, ba sa iya controlling gidajensu. Mata suna sarrafa su yanda suka ga dama. Mata su ta rashin mutunci, su ta rashin kirki, a zuba musu ido a ƙyale su. Akwai wanda take yau shekarar su barkate, ‘ya'yansa sun shiga jami'a ba su taɓa haɗuwa ba. Yana da mata a can unguwar, yana da mata a can unguwar, har ‘ya'yanta suka je jami'a ba su taɓa haɗuwa ba, ‘ya'yansa ba sa haɗuwa. Haka ya yadda yake rayuwa. Akwai wanda yana da matar a nan, yana da wata matar a wata ƙasa, bai gaya musu ba saboda bala'in kishi. Ta ji ya mutu, maza maza ta bugo jirgi, ta ce ni ma matarsa ne. Aka ce a ina kuma? Ce wallahi ba mu san ki ba. Ta ce to ga 'ya'yansa na har sun shiga university a ƙasa kaza. Ashe duk ƙasar da yake tafiya, Ingila, America, France kaza, ashe yana da wata matarsa da ita yake yawo, kuma bai gaya sauran matan ba. Ya rungumi duniya ya ɗauka ba zai mutu ba, yanzu sai Allah ya kashe shi. Da haka mata ta zo ta ce na zo maganar gado, aka ce ba mu san da ke ba, uwarsa bata santa ba, ubansa bai santa ba, danginsa ba sani ba, shi kaɗai ya sani daga shi sai, amma su sun san cewa ta zo ta to gashi ga kaza. Aka yi ta rikici. Da yake yana da hali, aka ce to mu ba mu san da ke ba. Ta ce to ba damuwa, dama yana da kamfanoni a ƙasar, yana da gidaje, yana da kaza, komai da komai, ku ku riƙe wannan, nema na riƙe. Ta hau jirgi ta tafiyar ta. Yana da kamfanoni, yana da gidaje. Ka duba ganganci da mutum yake. Macen da zaka aure ta tana ƙarƙashin ka, ka kasa bata doka da oda. Mutum ya zama mai rauni a gaban iyalin shi. الرجال قوامون على النساء بما فضل الله بعضهم على بعض وبما أنفقوا من أموالهم. Allah ce maza su ne suke da iko, suke tsaye akan matansu. Imam Ibn Kasir ya ce huwa ra'isuha wa sayyiduha wa mu'addibuha idza wajad. Miji shine shugabanta, gwamnanta, shugaban kasanta, jagoranta, shine mai ladabtar da ita idan ta kauce. Ashe namiji yana ladabtar da mace in ta kauce. Yaya za ku bar wa matan ku ragama suna abin da suka ga dama? Gidajen mutane ya cika da bokaye. Kana Ahlus sunna, matarka kullum tana bin bokaye. Duk kuɗinka da harkokin da kake, matarka tana bin gidajen bokaye.
Ba ka iya sarrafawa. Yau wannan ya kwanta da ita, yau wannan ya bata lakani kaza, yau wannan ya bata kaza. Duk mutane suna ta rayuwa, matansu sun shiga wata duniya ta tsiya. Da haka mu yi ƙoƙari mu gyara gidajenmu. Akwai matsalar lokaci, a za mu dakata a nan insha Allah. Daman kai matsalar ka kenan, sai mutum ya gama ɗaukan zafi yana gumi kawai sai ka turo mai takarda. Tun da ya tura min takardar na kafata rawa take ta yi. So yan uwana, in kun gane me nake so in ce, ina heading ne to wasu abubuwa, matsalolin gida. Ina ta so in ta comparison, ga gidan Annabi, ga gidajenmu, ga gidan Annabi, ga gidajenmu. Mu yi ƙoƙari mu kyautata alakar mu da gidajenmu da iyalanmu. Barin dakata anan saboda yanayi na lokaci. Abinda na faɗa na daidai, Allah shi ba mu lada, wanda ne na kuskure ko tuntuɓa harshe, Allah ya mana afuwa. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.